Labaran za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta samar da ci gaba a manyan makarantu domin samun ilimin zamani mai inganci. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ƙasar Saudiyya za ta tallafa wa Najeriya da kuɗaɗen ƙasar waje domin inganta harkokin man fetur. Gwamnatin jihar Kano ta ce kayan abincin da ta raba na tallafi ya ruɓanya wanda gwamnatin tarayya ta bayar. 'Yan daba da dama sun mamaye rumfunan zaɓen gwamnoni da aka gabatar a jihar Bayelsa. Kanun labaran kenan ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 28 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 12 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bayar da fifiko ga manyan makarantu domin a rinƙa yaye ɗaliban da za su sami ilimi zamani mai inganci da zai yi daidai da na faɗin duniya. Tinubu ya sanar da hakan ne a yayin da yake yin jawabi da taron ƙaddamar da ayyuka shida da suka lashe sama da naira miliyan 873.66 a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ta Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Tatari Ali, dukkansu a jihar Bauchi. Gine-ginen da aka ƙaddamar sun haɗa da ɓangaren kimiyya da fasaha da kuma sashen fasaha da ke a Jami'ar ta Abubakar Tafawa Balewa, sai kuma ɗakin taro da ɗakunan yin gwaje-gwajen magunguna a Jami'ar Tatari Ali, wanda aka gina su daga cikin kuɗin tallafi na asusun hukumar TETFund na shekarar 2021 zuwa shekarar 2022. Tinubu, wanda ministan kula da harkokin ƙasashen waje Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya wakilce shi a gurin taron, ya sanar da cewa bunƙasa fannin ilimin zamani na ɗaya daga cikin ayyukan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC ta baiwa fifiko. Shugaban ya ƙara da cewa ƙirƙiro da shirin baiwa ɗaliban jami'ar rancen kuɗin karatu da gwamnatin ta yi ta yi ne don ta sauƙaƙawa ɗaliban wajen gudanar da karatunsu. A cewarsa, gwamnatin ta kuma gana da ƙungiyar ɗalibai na manyan makarantu ta ƙasa NAN don tattaunawa akan jin daɗin da walwalar ɗalibai. Ya ce wannan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ke ci gaba da yi don magance ƙalubalen da ɗaliban manyan makarantun ƙasar ke fuskanta da kuma samar da kyawawan yanayi a tsakanin gwamnatin da kuma ƙungiyoyin ɗalibai na manyan makarantun ƙasar nan. A nan kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ce tana sane da gano ɓullar takardun sakamakon zaɓe da aka cika a wasu rumfunan zaɓe a zaɓen gwamnan da ya gudana a jihar Kogi. A yau Asabar 11 ga watan Nuwamba ne al'ummar jihar Kogi suka kaɗa ƙuri'unsu domin zaɓen sabon gwamna. A cikin wata sanarwa da hukumar zaɓen ta fitar a dandalinta na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, ta ce an ja hankalinta zuwa ga wani rahoto da ke nuna an samu ɓullar sakamakon zaɓen. Sai dai kuma hukumar INEC ta tabbatar da cewa ta ɗauki lamarin da muhimmanci kuma za ta ɗauki mataki a kai. Hukumar zaɓen ta kuma bayyana cewa manyan jami'anta da aka tura jihar suna gudanar da bincike a kan lamarin domin gano bakin zaren. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ƙasar Saudiyya ta yi alƙawarin baiwa Najeriya kuɗaɗen ƙasashen waje domin tallafawa Babban Bankin Najeriya CBN kan harkokin kasuwanci. Ta kuma yi alƙawarin saka hannun jari a aikin sake fasalin matutun mai na ƙasar, duba da arzikin man fetur da ƙasar take da shi. Yarima mai jiran gado na Saudiyya HRH Mohammed bin Salman ya yi wannan alƙawarin ne a wata ganawar da ya yi da Shugaba Bola Tinubu a bayan taron Saudiyya ta Afirka a Riyadh. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Alhaji Muhammad Idris Malagi ya fitar a jiya Juma'a. A cewar Salman, domin tallafawa sauye-sauye a Babban Bankin Najeriya CBN ke yi a harkokin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje, gwamnatin Saudiyya za ta samar da maƙudan kuɗaɗe na kuɗaɗen waje domin bunƙasa tattalin arzikin na Najeriya. Yariman ya ba da sauye-sauyen tattalin arzikin da Shugaba Tinubu ke aiwatarwa, sannan ya bayyana aniyar gwamnatin Saudiyya na tallafawa waɗannan sauye-sauye da baiwa Najeriya damar cin gajiyar abubuwa masu yawa. A cewarsa na Saudiyya na da matuƙar Son ta ga Najeriya ta samu ci gaba ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Bola Tinubu, duba da manyan manufofin da wato duba da manyan manufofinta ga mutanen ƙasar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko ku karanta labarinmu a matashiya.com. Ko kira mu domin bayyana mana ra'ayoyinku a kan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ce ta raba kayan abinci fiye da tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar a ƙoƙarinsa na tallafawa marasa ƙarfi a faɗin jihar. Mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin addinai na biyu, Gwani Musa Hamza Falaki, ya bayyana cewa tallafin naira biliyan 5 da gwamnatin tarayya ta raba wa jihohin domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, sai da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya raba fiye da abin da aka baiwa jihar. Falaki ya bayyana haka ne ga manema labarai a lokacin da yake ƙarin haske kan irin ƙoƙarin da gwamna Abba ya yi domin farantawa Kanawa. Ya ce abin da jama'a ba su sani ba shine kuɗin da aka ce gwamnatin tarayya ta raba wa jihohi na naira biliyan 5 domin rage wa jama'a raɗaɗin cire tallafin man fetur ya yi kaɗan a Kano duba da yawan al'ummar da take da shi. Ya ce saboda ƙaunar talakawa da gwamna Abba Kabir ya shiga ya fita ya sake lalubo ƙarin sama da naira miliyan 4 inda aka ƙaro wa abinci aka kuma raba wa al'ummar ta Kano. Majalisar Masarautar Bauchi ta tsige wasu sabbin masu riƙe da sarautar gargajiya guda shida a yankin Galambi da ke ƙarƙashin masarautar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wannan matakin na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun masarautar Babangida Hassan Jahun ya fitar. Ya yi bayanin cewa an ɗauki wannan matakin ne bisa la'akari da matakan da hakimin Galambi ya bi wajen naɗa mutanen masarauta. A cewarsa sanarwar, matakan da aka gano hakimin ya bi sun saɓa wa doka da ƙa'idojin naɗin irin wannan sarautar ta gargajiya. Hakimin Alhaji Shehu Adamu Jumba, wanda ke riƙe da sarautar Ɗan Lawal na masarautar Bauchi, ya baiwa wasu mutane shida sarauta a fadarsa a kwanakin baya. Sarautar gargajiyar da ya naɗa wa mutane su ne Galadaman Ɗan Lawal, Wakilin Dokan Ɗan Lawal, Majidaɗin Ɗan Lawal, Wakilin Gonar Ɗan Lawal, Sarkin Dajin Ɗan Lawal da kuma Harɗan Ɗan Lawal. Bugu da ƙari, sanarwar ta ƙara da bayanin cewa masarautar Bauchi ta haramta wa hakimin yin kowane irin naɗin sarauta na tsawon shekara ɗaya, wanda zai fara daga ranar 7 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Wasu 'yan bangar siyasa sun fara kai farmaki ne a yankin Aragbobin mai lambar akwatin zaɓe 6 da 7 da 8 a gunduma ta 11 da ke kudancin Ijaw, inda suka lalata kayayyakin zaɓe. 'Yan bangar siyasar sun fara harbe-harbe da bindiga a lokacin da wasu daga cikin masu zaɓen suka yi yunƙurin dakatar da su daga satar kayan zaɓen. Har ila yau sun mamaye cibiyar yi wa mutane rijista tare da kwashe-kwashen kayayyakin zaɓe na rumfunan zaɓe biyar daga cikin bakwai da aka ajiye a cibiyar. A unguwar Ogidima, rumfar zaɓe ta 14 a ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu kuwa, 'yan bindiga sun kai farmakin gundumar amma jami'an tsaro sun fatattake su. Har ila yau an yi garkuwa da jami'in sa ido ga jami'an zaɓe SPO na ƙaramar na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da aka tura gundumar zaɓe mai lamba 6 a garin Osima da ke ƙaramar hukumar Sabga a jihar ta Bayelsa. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.